Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya da ikon Allah cikin dare aka samu ƙorafi na cewa a Hotoro Bypass, wani Fatima Event Center, an sami yara maza wanda ake tunanin 'yan daudu ne suna ƙoƙarin su yi wa kansu aure, wanda duk gaba ɗaya maza ne. Aka samu wasu mata wanda suke taya shi daidaita. Alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a, muka je muka kama 'yan daudin gaba ɗaya da wanda ake tunanin shine ango ɗin, wanda alhamdulillah za mu ga bincike ko mu tura su wajen Manta Sabo. Irin wannan abin shine kullum muke cewa iyaye su kula da tarbiyyar yaron su. Kaga yaro yana tunanin zai auri namiji, namiji ya auri namiji, ko mace ta auri mace. Wannan lalacewa ta yi yawa. Kuma babban abin takaicin shine a public an je event center, an kama waje, an kashe waje, ana ta fitina iri-iri, wanda alhamdulillah da muka je muka yi ram da su, mun kama su wajen 25, mata guda bakwai, sannan maza guda 18, wanda fatanmu shine Allah ya shirya zuriyar mu gaba ɗaya. Sannan iyaye su ƙara saka ido akan tarbiyyar yaran su, waye zai shiga da shi, waye zai fita da shi, da waye yake abokai, ina yake zuwa, ina yake dawowa. Wanda muka samo su yaran nan gaba ɗaya, duk yawancinsu daga cikin Kano suke. Wasu sun taho daga Shekawa, sun taho daga Ƙofar Nasarawa, wasu sun taho daga Kabuga, wanda ga unguwanni kurkusa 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 kurkusa.